Sojojin Najeriya sun lalata sansanonin 'yan bindiga a arewa maso gabashin Najeriya. Masha Allah, ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda aka fafata tsakanin sojojin da masu tayar da ƙayar baya. Muna kuma roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Rundunar sojojin Najeriya ta ce sojojin haɗin gwiwarta ta Operation Haɗin Kai da JTF a arewa maso gabashin ƙasar sun samu nasarori a gagarumin samamen da suka gudanar da ake kira da Operation Desert Sanity, inda suka lalata sansanonin 'yan bindiga da dama tare da ƙwace makamai da kayan yaƙi. Sojojin sun kuma daƙile hare-haren da aka shirya a yankin Timbuktu Triangle a lokacin samamen. Sanarwar da rundunar ta fitar wa manema labarai ta ce a ranar Lahadi 18 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2026, sojoji sun tashi daga gurare da suke tserewa, inda suka gudanar da samamen bayan bayanan sirri akan wasu sansanonin 'yan bindiga da aka gano, ciki har da Cilariya, garin Faruk da kuma a Birma. A yayin samamen an samu ƙwatar kayan soji da dama, ciki har da wayoyi, rediyo, harsasai, bindigogi na AK-47 guda biyar, tutocin 'yan tayar da ƙayar baya, kayan aikin noma, motar ɗaukar kaya da man fetur da sauran kayayyakin yaƙi da 'yan bindiga. Sojojin sun fuskanci harin jiragen sama marasa matuƙa daga 'yan bindiga a lokacin samaman, amma hakan bai hana su ci gaba da gudanar da ayyukansu ba. Haka kuma an daƙile wani harin a yammacin ranar wanda ya tilasta wa 'yan bindiga ja da baya, abin da ya nuna cikakken rinjayen sojoji a yankin da kuma ƙarfinsu wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Me za ku bayyana dangane da wannan nasara da sojojin Najeriya suka samu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mutane 160 a wata coci a jihar Kaduna. A jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, rahotanni sun nuna cewa wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da sama da mutane 160 a wasu coci-coci da ke ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru a jihar. Lamarin da ya auku ne a jiya Lahadi, lokacin da mutanen ke ibada a coci da ke ƙauyen. Shi ma shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN reshen jihar Kaduna, Reverend Joseph John Hayab, ya tabbatar wa jaridar Daily Trust aukuwar lamarin. Ya ce duk da cewa ban cike son ambata adadi ba, amma bayanan da na samu daga yankin na nuna cewa 'yan bindiga sun sace kusan mutane 172, amma guda tara sun tsere sun koma gida. Amma har yanzu ana neman mutane akalla 163, in ji shi. Ya ce ko ma dai menene makasudin sace mutanen, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da ba jami'an tsaro da gwamnati haɗin kai domin tabbatar da ceto mutanen. Har zuwa lokacin haɗa wannan labarai dai, gwamnatin jihar Kaduna da rundunar 'yan sandan jihar ba su ce komai ba akan lamarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da masu wuta da ƙayar baya da suke kama mutane domin karɓar kuɗin fansa ko kuma hallaka su babu gaira babu dalili. Kamar yadda kuka sani, a jihar Kaduna a wasu daga cikin yankunan an samu yin sulhu da 'yan bindigan, amma kuma wasu ɓangaren suna ci gaba da addaban mutane. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki.